Hita daga ECOWAS da ƙasanmu ta yi, na farko ba shi ba ne na farin a cikin kamar tarihin wannan ƙungiya. Ƙasar Mauritania ta hita. Sannan mun lura, ko a Tarayyar Turai misali, kusa-kusan nan ƙasar Ingila ta hita daga Tarayyar Turai. Wannan kuma bai kawo ƙarshen alaƙar ƙasar Ingila da kingin ƙasashe na Turawan gabaki ɗaya. Ni zamana musamman kamar minista sau da yawa, musamman wannan na ƙarshe, a matsayin da na riƙe na minista na kama ma'aikata wadda take kula da harkar aikin hannu. Na ga abubuwa wani bi na takaici inda duk abin da za ku tsara za ka ga wasu 'yan ƙananan yara, 'yan mata wanda suke ƙarƙashin AFD, duk abin da kuka tsara kuka yi tunani su za su ce muku a ga yanda za a yi, su sa ku hanya wadda take hanya ta banza, wadda a yi abin da ba zai amfani al'umma ba. Kamar yadda dukkan al'ummar ƙasanmu muka sani shine ƙasanmu ta hita daga cikin ƙungiya ta ECOWAS tare da takwarorinta na ƙasar Mali da Burkina Faso. Ina so in yi tsokaci don na farko in ja hankalinmu gabaki ɗaya, musamman kama 'yan uwanmu duka 'yan ƙasanmu waɗanda suke kingin ƙasashe, musamman da suke zaune cikin ƙasashe na ECOWAS da kingin ƙasashe na mutane, duk labarin da za su amfani da shi, mutane su yi amfani da labari wanda kamar ya hito daga hukuma wadda take imma hukuma wadda take ƙarƙashin misali kama ambassade ko consulat, ko kuma mutane su yi amfani da cikakken labari wanda kawai hito ma koda daga ɓangaren ECOWAS ɗin ne. Don kiyaye mutane waɗanda suke watsa kama labaruka waɗanda suke na ƙarya wanda ba na gaskiya ba, don tunzura al'umma da neman ƙara kawo ruɗani da saɓani tsakanin dukkan kingin ƙasashenmu. Hita daga ECOWAS da ƙasanmu ta yi, na farko ba shi ba ne na farin a cikin kamar tarihin wannan ƙungiya. Ƙasar Mauritania ta hita. Sannan mun lura, ko a Tarayyar Turai misali, kusa-kusan nan ƙasar Ingila ta hita daga Tarayyar Turai. Wannan kuma bai kawo ƙarshen alaƙar ƙasar Ingila da kingin ƙasashe na Turawan gabaki ɗaya. Sannan kuma bai kawo ƙarshen alaƙar ƙasar Mauritania ba kamar muka dawo nan da ita ECOWAS in kanta da kingin ƙasashe. Kuma ƙasanmu tana tarayya da kingin ƙasashen kansu na ECOWAS, kamar Najeriya, kamar Ivory Coast da kingin ƙasashe cikin wasu ƙungiyoyi wanda kusan alaƙar mu ta ƙasa da ƙasa ce, wanda komi ana iya a yi cikin tattaunawa, komi ana iya yin shi tare. Kenan kan mutane hankalinsu ya tashi ko su ruɗe ko a ruɗar da su don neman kawo tarnaƙi da kuma kawo cikas buskan duk abin da aka saba gaba cikin ƙasashenmu. Abin da ke gabanmu yana da kyau dukkan magabata gabaki ɗaya waɗanda suke iya su yi magana, musamman masana na cikin ƙasa, ya kasance su rinƙa yin magana. Bayan da za a yi mu kai ƙasanmu tubalin da muke so mu kai ta na ƙasar da za ta tsaya da ƙafafun kanta cikin sauƙi, sai dole mun yarda sadaukar da wasu abubuwa cikin haɗin kai da kuma kamawa dukkanmu gabaki ɗaya da shawarukanmu. Wannan shine zai sa insha Allahu mu ɗora ƙasarmu bisa hanyar da ɗiyanmu, jikokinmu, jikokin jikokinmu Za su tar da ƙasa wadda take cikakken ƙasa wadda take da inci. A yau kusan babu shakku, babu wani mutum wanda yake nagari wanda zancewa yake shakku yake da bisa kan kama nagarta da kuma ingancin hanya wadda shi General Tchiani yake so ya ɗora ƙasanmu domin ta kasance ƙasa da take da mutunci da inci. Babu wata ƙasa wadda take iya zama cikakken ƙasa in ya kasance duk abin da ke da kwai cikin ƙasa ko duk abin da za a tsara daga waje ne za a tsara muku shi. So da yawa ina cewa kamar ni zamana musamman kamar minista, so da yawa musamman wannan na ƙarshe, a matsayin da na riƙe na minista na kama ma'aikata wadda take kula da harkar aikin hannu. Na ga abubuwa wani bi na takaici inda duk abin da za ku tsara za ka ga wasu 'yan ƙananan yara, 'yan mata wanda suke ƙarƙashin AFD, duk abin da kuka tsara kuka yi tunani su za su ce muku a ga yanda za a yi, su sa ku hanya wadda take hanya ta banza wadda a yi abin da ba zai amfani al'umma ba. Kamar ina tune mun so a kai kuɗi don a faɗaɗa musamman lise ta noma ta Tera, a gina wata Madawa, a gina wata, a gina a ƙwarar wadda tuni maka gina a Kegel. Me lambar wa'annan 'yan mata suka yi suka cika a kai kuɗin sa. Alhali ni da aka ba amana wurin na yi imani tare da dukkan ma'aikata na wannan abu kai kuɗin bisa fannin da ya shayi harkar noma da ƙarfafa shi shine abin da zai amfana mu. Amma abin da za su sa ku a sa kuɗin cikin ayyuka na banza, na sayan motoci, na sayan abin da ba zai amfane ku ba, bisa kan cewa an taimake ku. Wannan na san akwai misalai da dama wanda dukkan 'yan ƙasa ko ma'aikatan ƙasa wanda suna iya bayyana ma al'umma haka. Kenan komin wahalar da ke da kwai, yana da kyau hatta 'yan uwanmu duka mutanen da ke ƙasashen waje, dukkan mu sani cewa sai kowa ya ba da gudunmuwar shi da kuma sadaukar da wasu abubuwa lokacin ne za mu samu mu kai gaci, mu kai ƙasanmu bisa matsayin da insha Allahu za ta sukuwa da duk ƙasashe na duniya cikin mutunci. Yana da kyau su kansu magabata su ci gaba da dukkan abin da zai haɗa kan al'umma da dukkan abin da zai kwantar ma al'umma da hankali. Kuma wannan yana samuwa bisa kan misali su da za su ba da, kuma yana samuwa bisa kan kowa ya yi tsaye bisa kan ita hanyar wadda ya ɗora tare da kawo ma shi shugaban ƙasa goyon baya tsakani da Allah, ba tare da ganin cewa a'a, mun kare wata gwamnati ko mun canza wasu mutane wanda to mu ma bar mu abin da suka yi ko ma ko mara kyau, bar mu maimaita. Wannan ina ga idan aka yi haka ba a ma al'ummar ƙasa adalci ba, wadda kusan tsaye take kowane lokaci don ta kawo goyon bayanta tare da tsammani da addu'a da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cimma burin da aka samu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.